Sunana Zainab Gambo Salihu. Taƙaitaccen tarihi na, na tashi a garin Maiduguri. Babanmu daman ba makaranta muke ba, muna karatu ne a gida. To na taso tun ina ƙarama, ban san lokacin da kawai dai na buɗe ido na ga ina karatun Alƙur'ani. To na yi karatun Alƙur'ani gaskiya. Da farko akwai wani malami da muke zuwa gidan shi kusa da mu. To daga baya kuma sai aka kawo mana malami, babanmu ya kawo mana malami a gida, haka yake koyar da mu, ni da yayuna guda biyu. To cikin ikon Allah dai a lokacin na kai shekara 9, sai kawai dai na ji an ce na yi sauka. To duk da dai a lokacin ba fita muke ba, ba wani waje muke zuwa ba, ko ba ƙawaye kake haɗuwa da su ba. Misali ma zan iya cewa ban san ko izu nawa ba ko kaza da kaza, ko a ce mutum ai yayi sauka ana wani biki kaza. Ni dai na ji an ce na yi sauka lokacin ina ƴar ƙararrama sosai gaskiya, ban wuci shekara 9 ba. Sai babanmu ya ce to ya kamata yanzu mu koma kuma mu rubuta allo, mu yi rubutun allo. To sai muka fara rubutun allo, muka fara rubuta rubu'i rubu'i da farko. Mun rubuta rubu'i rubu'i, muka zo muka sauka muna rubu'i rubu'i. To da muka juyo sai babana ya ce to yanzu tunda mun gama da rubu'i rubu'i, to sai mu fara da nisif nisif kenan, rabin izu. Sai muka ci gaba da rubuta nisif nisif, muna rubuta da kai muke rubutawa. In mun rubuta da kai, malaminmu zai zo zai mana darasu, duk waɗansu gyararraki da suke cikin wannan rubutun namu na allo akan gyaggyara mana su. Daga baya kuma sai mu zo, misali a lokacin da dutse ne muke ƙirga, za mu ƙirga wani mu karanta 150, wani rabin izon nan a rana muna karanta 150 ko kuma ma fiye da haka. To sai a zo kuma a ji haddanka washe gari kenan. In aka zo aka ji haddan mu, in aka samu tuntuɓe ko ɗaya ne, to a ranar ba ka wanke allon ba, sai ka ƙara maimaitawa wannan 150 ɗin nan, sai an ji karatun nan babu ɓata ko ɗaya tukunna muke wanke allo. Sai kuma babanmu ya ce a juya da kai, sai muke yin rubutun allo da kai. Muka zo dai haka muna rubuta da kai, muna yi muna yi, da yake dai abu ana samun ci gaba a ciki. Kullum yau in kai aka gyara ma, gobe kai aka gyara ma dai, to duka alhamdulillahi kurakuran duk suna sauƙi. To sai muka zo alhamdulillah mun rubuta allo sau uku. To sai ya zama to alhamdulillahi an samu yadda ake so. To sai a lokacin sai akwai wata makaranta da yake na girma a lokacin, tunda ba makaranta na taɓa yi ba. Na girma na kai shekara irin 14 haka. To sai babana ya ce ya kamata a ɗan sani a makaranta in ɗan shiga mutane, ni ma in ɗan waye da wasu abubuwa dai haka. Tun daga karatun Ƙur'anin nan alhamdulillah shi ake ta yi. Akwai wata makaranta a custom a Maiduguri, Ƙwaha sunanta. To sai babana ya ce a sani a wannan makarantar tunda 'yan mata ne, kowacce da take class 7 a lokacin ta haddace Ƙur'ani. To shikenan sai na shiga wannan makarantar. Ko da na shiga wannan makarantar nan ma a ranar dai da yake ban taɓa shiga makaranta ba dai, alhamdulillah da na shigo sai na ga ana ta kallo na irin dai ana ta mamaki, ya za a ce class 7 ɗin nan aji ne na haddan Alƙur'ani. To ni kuma ya aka yi na haddace Ƙur'ani ne ko menene ya faru? Gashi kawai an zo an kawo ni class 7. Shikenan kowa da allonta ta je ta yi haddan rubu'i rubu'i. Ni kuma kawai da na je sai kawai ni ma kawai sai na ce to zan fara daga Bakara. Ni ma da na fara karatu kawai sai kowa ya shiru. Alhamdulillah kowa ya shiru yana sauraron karatuna. Malamin ma ya ce kai masha Allah alhamdulillah. Ya ce a ina kika yi karatu? Na ce a gidanmu. Ya ce a gida waye malaminki? Na faɗa mishi wane wane kaza. Ya ce kai masha Allah karatunki yayi kyau sosai sosai, masha Allah masha Allah. Akwai wata da ake ji da ita a lokacin a makaranta, ana ji da ita sosai, ana ce mata Zakara. To kawai sai aka ga na zo na bige ta, a'a mutane suka rinka mamaki. To irin sai kawai muka shiga gasa da ita. Alhamdulillah har yanzu aminiya ta ce, muna tare kuma. Muka shiga gasa da ita. To a lokacin ni gaskiya ina ganin babana, da yake babana masoyin Alƙur'ani ne alhamdulillah. Allah kuma ya saka mashi da alkhairi kan tsayawa da ya a kanmu da kuma hidima da yake wa Alƙur'ani har yanzu. Sai a lokacin Dai babana ina gani yana kawo kasunan musabaka gida, muna gani haka. To a lokacin sai aka ce za a yi musabaka, za a yi musabaka na makaranta. Sai na ce to ni ma zan shiga musabakan nan don sabida ni ma ina so ni ma in ga ya ake yi. To ita wannan ƙawatawa, to dama a shekaran ashe ta yi 2, ta yi 5, ta yi 10, ta yi dai za ta yi 40 dai a shekarar. Shikenan sai ta ce a'a ba zai yi ba, sai dai na yi izo 2. Sai na ce a'a ya babba da ni zan yi izo 2. Na ce ai ba zan yi izo 2 ba, 40 zan yi. Shikenan a lokacin dai haka dai kamar tana ta fushi tana fushi haka. To sai na je na yi musabaƙan. Da na yi musabaka alhamdulillah, ita ce musabaka ta farko na yi izo 40. Da na yi izo 40 sai na zo na samu na ɗaya, ita kuma sai ta zo na biyu. To da ta zo na biyu haka sai na ce a abin ma ashe da sauƙi. Na ga na yi wannan musabaƙan nan kuma alhamdulillah na samu nasara. Sai na ce to shikenan, tunda yanzu na ga ni ma wa'annan wanda suke a tibin na ake nuno su, na ce to ni ma insha Allahu ni ma ina sha'awan ni ma na je ne musabaka, ni ma mutane su suna kallon karatu na kaza da kaza, ni ma ana gyara min karatu. Shikenan dai a haka sai aka ce to ai ana yin musabakan gidan TV. Akwai wani gidan TV a Borno, BRTV. Aka ce duk sallar layya ana yin musabakan BRTV. Na ce to ni ma insha Allah zan yi. Shekara ta zo sai na je musabakan BR. To a lokacin izo 40 ne kawai ƙarshen musabakan. Sai na ce to ni ma izo 40 zan yi. Na yi izo 40 kuma alhamdulillah sai Allah ya sa na samu nasara, shi ma na zo na biyu. To wannan da na zo na biyun nan da na gani na ce alhamdulillah. To shine a shekarar ina ga 2011 ne, 2011 sai na ce to zan iya yin musabakan ma. A'a, 2010 ne a lokacin na ce zan iya yin musabaka. Shikenan sai na shiga musabaka. Na zo aka yi na state. To a na state sai na samu kaman ko na shida ma na samu, na izo 40 na samu na shida. Sai shekara mai zuwa na ce to bari na yi kamil. Sai na yi kamil a 2011. Na yi kamil a shekarar na je Jigawa, shi ma wannan ban samu nasara ba. Sai shekaran wannan Katsina 2012, shi ma na je na yi kamil na samu na biyu. Sai shekaran Zamfara, shi ma na yi kamil, shi ne Allah ya bani nasara na zo ta ɗaya, alhamdulillah. Gaskiya lokacin da na yi karatu ina ƙarama, ban san ma ni a cikin Ƙur'ani akwai mutashabihat ba. Ni a Ƙur'ani ban san akwai sura da take ba mutum wahala ba kwata-kwata, ban ma sani ba. Ni dai na yi karatu alhamdulillah, na san dai na fara karatu kuma na sauke. Kuma a lokacin ana cewa shekara ta 9 haka babana yake cewa, tunda ni a lokacin misali a ce shekara ka 9 ya ba za ka iya tuna wasu abubuwa ba, akwai yaranta sosai. To kuma ka san zamanin da da na yanzu ba ɗaya bane. To kuma sai dai bayan na yi musabakan, na ɗan fara musabaka, to akwai ƙannena da za su shiga makaranta, suna makaranta kai, za su shiga SS1. Sai babana ya ce ya kamata ni ma na samu na ɗan shiga makaranta ni ma na, saboda na rubuta jarrabawa. Na je SS1, na SS2, na SS3, ban taɓa shiga wani makaranta ba. Alhamdulillah. Kana yarwaya kaman 5. Na yi Warshu, na yi Qalun, na yi Susi, na yi Duri, na yi kuma Khalaf. Ga Hafsu kuma uwa uba. Da malami da irin yanayin yadda yake ganin wannan in na yi daidai ne, wannan in na yi ba daidai ba ne, a'a ko kuma wannan, ko kuma yadda aka koyar da shi. Misali yanzu yadda ake wa yara gyara, sai ka ga misali shi wannan gyaran, misali in kai da yaro ne, kai da shi, ko gyara nawa za ka iya yi wa yaro? Misali yana so ya gyara Ƙur'ani, amma in mutum ya hau kan kujerar musabaƙan nan ba wasa ba ne. Shi da kanshi misali zai ji duk ya kiɗime, zai ji gaba ɗaya a wani irin yanayi yake. Amma in gyara, in aka yawaita taɓa mutum a taɗbi'i ko wani abu, tun da taɗbi'in nan mutum tabbas ba zai iya gyara shi akan kujerar musabaka ba. Ba wacce za ta zo da taɗbiƙinta ko kuma ba wanda zai zo da taɗbiƙin shi a ce alƙali ya iya gyara mishi a take a wajen nan.
Alƙali ba zai iya wannan ba. Shine gaskiya dai ni mafi yawan abin da na kula gaskiya. Kuma to, kowa dai da irin shi. Mu dai sai in ce zamanin mu gaskiya babu irin waɗannan abubuwan da yawa, duk da ma dai alƙalai daban-daban ne, kuma kowa da irin yanayin da aka koyar da shi, kuma kowa da irin salon shi zan ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها، فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.